To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun asirin wasu 'yan maɗigo ya tonu, inda bayan rikici ya ɓarke tsakaninsu, ɗaya daga cikinsu wadda ake kira da Jamila Jamsi, inda ta fito tana ma ɗaya hajiyar gargaɗi a kan cewar lalle fa ita ba 'yan maɗigo ne ba, kuma ba za ta yarda da wannan harkar iskanci ba. Duk da dai wannan kame-kame da Jamila Jamsi take, to lalle ba zai hana a kira ta da 'yan maɗigo ba. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya Jamila Jamsi ta fito ta yi kaca-kaca da wani ɗan Jalingo a kan irin wannan harka da suke yi ta lesbian da kuma maɗigo, duk dai shi ne. To amma dan yana ƙoƙarin zai tona asirinsu, to dalilin da ya sa kenan ta ce lalle duk irin shirmen da zai yi ya je ya yi, amma fa duk da ya ƙara kafe hotonta a kafafen sada zumunta yana faɗan irin waɗannan maganganu a kanta, to lalle za ta ɗauki mummunan mataki a kansa. To tun daga wancan lokaci lalle har yanzu ba mu ƙara jin ɗan Jalingo ya fito ya ƙara faɗan kalma ɗaya akan wannan mata ba. Lalle ya ji tsoro matuƙa gudun gargaɗi ne ta mishi. Kun san dai yanzu yanda ƙasar nan tamu take, yau kana da gaskiyar ka ma ɗan abu ƙanƙani an kama ka, an je an ɓoye ka, an neme ka an rasa. To barantana kuma dama kai ne ka tsokali wannan baiwar Allah, ita ba ruwanta da kai, lalle tana harkokin suna harkokinsu ne na iskancin su. Ita dai wannan Jamila Jamsi kowa dai ya san lalle duk ƙawayenta ba ƙawayen arziki ne ba, kuma duk mai bibiyar shafin waɗannan mata to lalle ya san irin abubuwan da suke faɗa ba abu ne wanda ya dace ba. To amma sai dai ka san ɗan sarki babu halin ka taɓa shi, da zaran ka taɓa shi to za ka ga abin da zai biyo baya. Domin ita Jamila Jamsi ta ɗauki kanta sarauniya ne, kuma sai abin da ta ga dama lalle shi za ta yi ko da lokaci. Hatta malaman addini idan suka fito suka yi mata wa'azi akan irin wayannan abubuwan da take ba abubuwa ne wanda suka dace ba, sai kaga Jamila ta Jamsi ta ɗauki zafi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Kwata-kwata ita fa ba ta son a gaya mata gaskiya. Abin da zai baka mamaki shi dama wannan shafi na TikTok da sauran shafukan sada zumunta shafuka ne waɗanda za ka ga wasu da dama suna amfani da wannan shafukan ne domin su dinga samun kuɗin shiga. Wasu kuma za ka ga waɗannan shafukan suna amfani da su ne kawai domin su dinga yaɗa iskancin su. Su ma dai duk da iskancin da suke yaɗawa ana ganin suna yi ne domin su samu kuɗi. Domin mafi yawanci yanzu za ka ga jawara da dama da an sake su yanzu daga gidan mijinsu, maimakon su yi ƙoƙari su yi aure, sai ka ga ba haka ba ne ba, suna ƙoƙarin su saida wannan kayan ɗaki ne domin su samu su sai waya mai tsada wanda za su buɗe TikTok, ta nan za su dinga tallan tsiraicin su, kuma ta nan suke samun maza inda suke bibiyan su, daga nan har su dinga zuwa suna iskanci da su. Abin da zai baka mamaki shine a wannan zamanin namu kowa ya san yanzu babu amana, wanda zaka ga tsakanin ɗa da uba babu amana, tsakanin uwa da 'ya'yanta babu amana, tsakanin maƙoci da maƙoci babu amana. To amma wai a wannan halin da muke ciki wani lokaci za ka iya ganin mata ta kashe mijinta ko kuma miji ya kashe matarsa. To wai kuma a irin haka ne wai suka ga karuwa ta waya wani ya kira ta zuwa ta je otal kaza ko kuma wani gari kaza. A ƙarkenta wani fa zaka samu lalle matsafi ne. A ƙarshe wani lokaci sai ka ji an ce an je an yi zina da mace a cikin otal, a ƙarshe an yanke kanta an bar gangan jiki a cikin otal. Kuma irin wannan an sha samun shi da dama yana faruwa. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci idan ka fito kai mata irin wannan gargaɗin ka gaya musu gaskiya, sai ka ga kwata-kwata ba ta kai suke ba, kowa ba za su taɓa sauraron ka ba. Kuma ko da wani lokaci shi dai za ka ga idan mutum ya haifi ɗa, Allah Allah yake kullum ya zama nagari, ya zama mutumin arziki. To amma kamar yadda iyaye sukan ce lallai an haifi yaro ne ba a haifi halinsa ba. Wani abun lallai kana son ya zamanto mai kyau, to amma kuma sai ka ga ya zamanto mara kyau. Kaga ba yadda zaka iya yi kenan, tunda yadda Allah ya kaddaro dole shi za a yi, kai ba abin da kai kake so ba. Abin da zai baka mamaki shine irin waɗannan mata 'yan iska kuma yanzu a kafafen sada zumunta sai ka ga da dama sun fi samun mabiya, wanda zaka ga malaman addini wanda suke yada wa'azi, sai ka ga samun ka ga mutum yana da followers ɗin da ya kai miliyan 1 a TikTok yana da matuƙar wahala. Amma yanzu ka je ka duba shafin irin su Murja Ibrahim Kunya, ka je ka duba shafin irin su Bili, yanda zaka ga shafuka ne wanda jama'a suke bibiya sosai, wanda yau Murja Ibrahim Kunya ko live take yi za ga ɗumbin jama'a sun zo sun baibaita suna tura mata kuɗi. Wanda kuma yau sai ka ga malaman addini da dama in suna live, wani abin da zai baka haushi shine zai shigo ne ko dan ya ƙure wannan malamin addini ko kuma zai shigo ne dan ya dinga zage shi. Haka mutanen mu suke yi fa da dama yanzu.
Yadda ake taimaka ma karuwai a kafafen sada zumunta da kuma zahiri a fili, ba taimakon malaman addini haka. Yanzu sai ga malaman addini a kafafen sada zumunta wani lokaci suna son daidai da motar da za su dinga shiga suna zuwa suna yada addinin Allah, amma sai ka ga sun rasa. Amma kana zaune sai ka an ce wani jarumin TikTok an biya mishi maka, ko jarumin TikTok an biya mata maka, ko kuma wasu jaruman fim an biya musu maka, ko wasu mawaƙi haka da dama za ka ga ana taimakon irin wayannan mutane. Abin da zai baka mamaki shine ko a kwanakin baya akwai wani jarumin TikTok wanda ya fito yana wanka da kwata yana zuba ma kanshi toka, wanda kowa ya san a zahiri abin da wannan yaron yake ba abu ne mai kyau ba. Amma abin da zai baka haushi shine wai sai ga wannan yaron wani kamfani ya kira shi wanda ake kira da Gonki, ya ɗauki kyautar kujerar maka ya bashi, sannan kuma ya saya mishi babban waya. To ka diba gani fa, wanda ga mutane da dama a kafafen sada zumunta suna fitowa suna neman abincin da za su ci ba su da su. Wasu a'a, matsala da gidan haya ta sa aka kore su. Gashi nan dai abubuwa ne ga sanan kala kala wanda kai baka isa ka san iyakarsu ba. Kaga idan ta yardan Allah ake irin waɗannan mutane da suka fito har suka ƙasar da kansu suke neman taimako, kaga su ya kamata a taimake su. Wanda yanzu wannan kuɗin makan da za a je a biya ma wancan yaron a banza kusan miliyan 7 ya isa ka sai ƙananan gidaje guda uku 'yan miliyan biyu biyu ga ba talakawa su zauna. Kaga za ka samu lada ta har abada wacce ba ta yanke ba. Amma wannan abin da yake ba dan Allah aka yi shi ba, to dan banza aka yi shi, to kuma aikin banza zai tafi, domin babu lada ko babu la'ada. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Hajiya ba dole ta yi comment ba, kin san shi dan maɗigo yanda yake ai kullun cikin sha'awa ta take. Ni kuma na gaya mata kwalelanta kwalelanta, in dai har Musa zai fito daga kabari ya ci gaba da cinta, to ta same ni ni ma ta ci. In dai Musa ya fito daga kabarinsa ya ci gaba da cinta kamar yadda ya saba mata, to ni ma ta same ni ta ci. Na fi ƙarfinta ne, na wuce saninta. Wallahi ni har mantawa nake da wannan yar maɗigon, har mantawa nake da wannan jaka jahila mahaukaciyar. Ita kullum tana feji na, kullum tana feji na. Kin ga na kai na kawo isa ta ta kai isa, tunda kin kasa samun sukuni, kullum kina feji na kina kallo na. Allah ya isa idan kika kalle ni kika kawo, mutsiyaciya tsinanniya. Allah ya isa mutukar kika kalle ni kika kawo, ban yafe miki ba. Allah ya tsine miki albarka in kika yi maɗigo da ni ta bidiyo. Mutsiyaciya tsinanniya, yar wahala, yar gadon tafiyar kafa ba takalmi. Ni ban taba ganin bala'i irin na wannan yar maɗigon ba ma. Dole ne kin gayyata an ce ba a yi, ana lalle ana dole shekara 3 ana abu ɗaya. Sha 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 dabbiya. Da Allah ki bari mu ji gari. Ke da kin ga kin yi sanyi, kin daina trending, duniya ta manta da ke, sai ki zo ki ce bari ki zo ki yi da ni. Kullun ne sai na ga comment ɗinki gogewa nake yi. Kullun sai na ga comment ɗin mutsiyaciyar matan nan, shegiya, karuwa, asararriyar karuwa wacce ta rasa inda za ta zo ta kare barikinta sai a gari mai tsarki. Asararriyar karuwa, shegiya wacce take yawo a wayoyin 'yan garuwa tsirara haihuwar uwarta da ubanta. Ai mai mana kin yi asarar rayuwarki. Ni wallahi tallahi in ni ce na kai gejinki, duniya ta san ni yar maɗugo ce, an san mazinaciya ce ni, an san maza suna cin takashinki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mai mana da tuni na rataye kaina dan ban ga amfanin rayuwarki ba. Ni in ni ce ki da na gaji kunya, na fito daga gidan kunya, aka ce yau da zinaki da maɗugonki da cin takashinki da sace-sacenki, wanda cikin yawon maɗugonki har dabbobi baki bari ba, sai da kika je gidan aiki kika yi wa karya maɗugo aka koro ki daga gidan aiki. Yau sama da shekara 2 tun daga ran da kika yi wannan karya maɗugo, har yanzu ba a samu balarabiyar da ta ɗauke ki aiki ba. Har yau ba a samu balarabiyar da ta ɗauke ki aiki ba. Annoba jarabar duniya, duk inda kika shiga sai masifa ta sauka. Ke wanda ya san ki ma sai ya game da bala'i. Haka kwarin kowa yana harkar gabansa, ke kin gagara samun sukuni, baki da sukuni a kaina ko? To kwalelanki, ki kalle ni da kyau, mace har mace gar, amma billahi lazi nan zaki bar, nan zaki gani, nan zaki bar ni. Ni Allah bai dasa ni ya halitto ni dan mace ba, ya halicce ni dan namiji, kuma namijin ma na aure na. Shegiya tusim, ki ci mace ki ci namiji, sha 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 dabbiya da bata san abin da take yi ba. In kika ce wannan karan zaki ɗauko ni, na rantse da girman Allah ba za ki ji da daɗi ba. Wallahi wanda ne miki a baya ma Wallahi lami ne akan yanzu. Ki kiyayi kanki, ki kama kanki. Ni ba take nake yi ba, dan ni ba karuwa bace. Ke kin sani, duniya ma ta sani ni ba karuwa bace. Saboda haka ba na shiga harkar karuwai. Ki kama kanki.